Isa Randawa.
'Yan bindiga sun kai hari ofishin 'yan sanda, sun kashe ɗan sanda, sun kuma kwashe makamai. Wasu 'yan bindiga a ranar Juma'a sun kai hari ofishin 'yan sandan unguwar Ekolaba, Ibadan, birnin jihar Oyo. Da yake tabbatar da gaskiyar lamarin, kakakin hukumar 'yan sandan jihar Oyo, Gbenga Fadeyi, ya bayyana wa Channel TV cewa ya samu labarin harin misalin ƙarfe 9 na dare, amma bai da tabbacin irin barnar da aka yi. Fadeyi ya ƙara da cewa an tura ƙarin jami'ai ofishin 'yan sandan Ekolaba yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. 'Yan bindiga sun hallaka ɗan sanda ɗaya da kuma jigata wasu da dama. Bayan kashe ɗan sandan, sun riƙe makaman da ke ofishin 'yan sandan. Isa Randawa, Duniyar Labarai.
Biki wan shagali, iyalan Alhaji Abbas Lafaran Alfafa, ciyaman Katsina Central Market, da na Malam Siba Waihi na gayyatar yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu, Amarya Fatima Abbas Labaran Albaba da kuma angonta Umar Siba Waihi, wanda za a yi kamar haka ranar Asabar 29 ga watan 8 shekarar 2020 da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Wurin ɗaurin aure, masallacin Durumin Albaba, kusa da makarantar Ɗan Marna Primary School. Wannan na matsayin katin gayyata ga duk wanda ba samu katin gayyatar ba. Ga wanda kuma ba samu ikon zuwa ba, sai a yi ma ango da amarya addu'ar samun zaman lafiya. Wannan sako ne daga Honorable Aliyu Abubakar Albaba, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina.
Yaryarin soyayya amarya, Allah sa albarka amarya. To da sunan Allah Ta'ala wanda ya ban iko, rana zane waƙa ta aure gundiya mai iko. Jarumar mata ce amarya mai halin da tako. Sai ki ɗauki amana amarya, ki zaman ki da ango amarya.